Akhawatikum, ko kuma gidajen ƴan uwanku mata, yayu mata ko ƙannai mata, yayu maza ko ƙannai maza, babu laifi a ci abinci a gidajensu. Aw biyuti a amamikum, ko gidan innoninku, yar uba ko ƙanwar uba, babu laifi in kin je gidan yar babanki ko gidan ƙanwar babanki ki ci abinci. Aw biyuti a amamikum, haka babu laifi ku ci abinci daga gidan baffaninku.
Aw buyuti ammatikum.
Eh, ammatikum shine na'am, aw biyuti ammatikum, ko gidan innoninku, su ne yan uba ko yayin uba ko kannan uba, ko yayin uwa ko kannan uwa, babu laifi in kun je wannan gidajen ku ci abinci, ku bararraje, ku yi hira, ku yi santi. Allah ya ce babu laifi. Ai biyuti a hawalikum, ko gidajen wato ainihin innoni, a hawali su ne ainihin yayin uba mata ko kannan uba mata, babu laifi ku ci abinci a gidajensu. Aw biyuti halatikum, ko gidajen wato yafendo, su ne kannan uwa mata ko kannan uwa, yayin uwa mata. Sai Allah ya gama maganan da cewa wa ma malakat mafatihahu, ko?
Aw ma malakat.
Aw ma malakat mafatihahu, ko kuma gida ne wanda ma akwai key ɗin a hannunku, kuna da key ɗin wurin, ko sito ɗinku ne, ko kuma ɗakin ƙawarki ne, don tsananin yadda har ma tana da key, kina da key, ko ƴan uwa ne, don tsananin yadda suna da key, kina da key, to babu laifi in kin shi buɗe wannan ɗakin, kina buƙatan abinci, ki ba abinci ki ci, don an yadda da ke har kina da key ɗin wurin. Aw sadiqikum, ko ƙawayenku ko abokanku, babu laifi ku ci abinci gidan ƙawaye, babu laifi ku ci abinci gidan abokanai ko maza. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa laisa alaikum junahun, ya ku musulmi, babu laifi a kanku an ta'akulu jami'an, ku ci abinci gabaki ɗaya, a haɗu da uwa da uba da ‘ya'ya, a ci a tebur ɗaya ko ma a kwano ɗaya. Allah ya ce babu laifi. Au ashtata, ko kowa ya ci nashi, a sa kowa nashi, shi ma ba laifi, a ci gaba ɗaya ba laifi. Sai dai wurin ladabin cin abinci, akwai ladduba da yawa a wurin cin abinci a musulunci. Da farko dai, mutum in ya zo cin abincin, tun farko ma tukuna, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam baya kushe abinci. Duk abin da aka kawo na abinci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙata sai ya ci, in baya buƙata sai ya shiru. Manzon Allah baya ce ya miyan nan ta yi baki, ya tuwon nan yayi tauri, ya gishiri yayi yawa, ya gishiri yayi kaɗan, kai barkono yayi yawa. Wannan ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda abinci yayi, in manzon Allah ya taba, in ya ji baya so, sai dai a ga ya bari, ba zai ci ba, amma baya kushe abinci. Kushe abinci ba sunnar Manzon Allah ba ne. To wani kuwa duk ba za ta taba cin abinci ba sai ta kirkiro abin da zatun ba in kishiyarta ne ta yi ba. Wasu dai ba a musu tarbiyya ba, a koya musu abinci a gidansu ba. Abinci a lafta mishi gishiri ya saba wa sunnar Manzon Allah. In kina so ki cin, ba kya so ki bari, babu laifi. In kin lura rashin fahimta ne, sai ki faɗakar da ita a hankali bayan lokacin abincin ya wuce. Don Allah, in kin zo yin abinci, ki dinga lura da gishiri, abincin ki na jiya gishiri ya yawa, amma ba wai lokacin da za a cin kuma a kushe abincin ba. Wani ma yana kushewan kuma yana ci, ƙarshe sai dai ya bar kwano. To ba a kushe abinci a musulunci. Abu na biyu, lokacin da mutum zai ci abinci, ƙwaryar tana gaban shi, ya ce bismillahi. Don me? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce idan ka zo cin abinci baka yi bismillah ba, to shedan zai zo ya zauna a ci abincin tare da shi. Haka yi kiwon mugun iri wanda kuma zai koshi ya ci gaba da hallakar da bayin Allah. Amma kana yin bismillah, to zai bar wurin. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam cikin tarbiyya da ya mana ya ce idan ka zo gidanka kana yin bismillah kafin ka zauna, to shedanu irin su ƙananan shedanu da ake zama da su a gida, irin su ummar, ƙananan aljanu da suke gida, kana yin bismillah kafin ka zauna sai su mimmiƙe tsaye su ce ba mu da wurin zama yau. Da an kawo abinci za a ci, kana ce bismillah kafin ka yi loma, ya ce yau ba mu da abinci, sai su fita daga gidan, ba za su zauna a gidan ba. Amma ka zo dan a zauna, wash, ba bismillah, za a ci abinci, oh, bari mu shararraba, ba bismillah, shedanu suna gidan kuma tare da su za a ci abincin. Sannan idan za a ci abincin bayan an yi bismillah kuma, mutum ya ci daga gaban shi, kar a gutsiri nan ko a fara ci daga tsakiya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fara ci daga gaban ku, domin albarka tana sauka a tsakiyan abincin ne sai ta game abincin gaba ɗaya. Amma in ka ebe tsakiyan albarkan ba zai sauka ba. Ko ka ita ci ba kiba, ko a ita ci ba koshi, a ce abincin yanzu dai ba albarka, to kin ebe albarkan, kin ebe gunda albarkan zai sauka. Saboda haka manzo Allah ya ce mutum ya fara ci daga gaban shi, har ma in zai kare ya kare gaba ɗaya, kowa ya ci gaban shi, kuma ana ci a jam'i ne. Kar mutum ya bar gaban shi ya gutsiri can, ya gutsiri can, ya gutsiri can. Har yanzu ladabin cin abinci kuma, wato inda mutum zai manta a farko bai ce bismillahi ba, saboda yunwa ta kama shi ko dai wani dalili, sai da ya ci gaba da ci, in ya tuna sai manzo Allah ya ce bismillahi awwalihi wa akhirihi, da sunan Allah farkon shi da ƙarshen shi. Wata rana wani ya zo yana cin abinci a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi bismillah ba, sai ya ga manzo Allah ya daina abin da yake gaba ɗaya, ya zura wa mutumin nan ido, yana ta loma, yana ta loma, can sai ya tuna sai ce bismillahi awwalihi wa akhirihi, sai ga manzo Allah ya shiga murmushi. Da kuwa manzo Allah ya zura mishi ido, manzo Allah ya bata rai. Sahabbai suka ce ya muka ga ɗazu ka ɓata rai ya Rasulullah, kana ta kallon mutumin nan, yanzu kuma mun ga kana murmushi ka ma daina kallon shi. Yace ai lokacin da ya zo yana cin abincin nan sai na ga wani murgujejen shedanin aljani, kafin ya yi loma ɗaya shedanin nan ya yi uku suna ci tare. To amma da yake bismillahi awwalihi wa akhiri, sai na ga shedanin nan ya kau da kai, ya sa hannun shi a makogoron shi yayi aman abin da ya ci duka, yayi Allah ya isa ya tashi dan ba zai iya ci ba. Har yanzu ladabin cin abinci, ana so in an zo cin abinci a samu wani kyalle mai tsafta a shimfiɗa, in a ƙasa ne, in a tebur ne fa lillahi alhamdu. Saboda me? Duk loman da ta faɗi, manzo Allah ya ce kar ku bar loma a ƙasa, duk loman da ta faɗi ku ɗauka, in ma da wani datti a jiki ku karkaɗe ku ci. Domin in ka yi bismillah kafin ka ci, to shedan zai fake ka sai ya buge hannunka, wanda ya faɗi a ƙasar nan baka bi ka ɗauka ba, shi kuma sai ya ci. Saboda haka ko da ba a yi shimfiɗan ba, in loma ta faɗi a ƙasa to a karkaɗe, manzon Allah ya ce a ci. Bayan an gama a cin abinci kuma manzon Allah ya ce a siɗa kwanon, a siɗa ƙwaryan, kar a gama cin abinci kuma a bar ƙwaryan dagaje dagaje. Manzon Allah ya ce a siɗa ƙwarya kuma a siɗe ɗan yatsu. Manzon Allah ya ce dan ba a san a ina albarkan take ba, shin albarkan yana jikin wanda ya manne a ƙwaryar ne, ko albarkan yana jikin wanda ya manne a ƴan yatsunka ne? Kafin ka wanke hannunka ka siɗe ɗan yatsunka tukuna. Kuma yana daga cikin ladabin cin abinci, inda hannu za a ci, ba a so a sa yatsu duka gaba ɗaya, yatsu biyar ana cin abinci da shi. Wayannan ƴan yatsu guda uku, da babban ɗan yatsa da wusuɗa da sababa, su ake cin abinci da su. Ibhami, sababa, wusuɗa, wayannan ƴan yatsu guda uku su manzon Allah yake cin abinci da su. Shine sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Saboda tsananin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tarbiyantar da mutanen gidan shi da su da kwano, Aisha yarda Allah ya tabbata gare ta tace inda za a je ƙwaryan da mutum 100 suka ci abinci, inda na manzon Allah a ciki, ita ta zo za ta iya ɗauko ƙwaryan da manzon Allah ya ci abinci a ciki, don manzon Allah sai ya siɗa kwanan har kwanan bai buƙatan wanki. In mu ne ya ce a yunwa ne, to sunna ne siɗa kwano. To wannan shine kaɗan daga cikin laddubai na cin abinci. Ku karantar da 'ya'yanku wannan, kuma a ci da hannun dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran ya zo ya samu wani yaro wanda bai ma balaga ba, yana cin abinci da hagu, kuma ya gutsiri nan ya gutsiri nan. Sai manzo Allah ya cire hannun shi na hagun ya sa dama, ya ce ya gulam, sammillah, in ka zo cin abinci ka ce bismillah, wa kul bi yaminika, kuma ka ci da hannun dama, wa kul mimma yalika, kuma ka ci daga gabanka. Saboda mahimmancin cin abinci da dama, wata rana waɗansu mutanen ƙauye sun zo farkon musulunci. To shugabansu wanda ya jagorance su sun zo sun musulunta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zaune a Madina suna fahimtar waɗansu abubuwa na addini. Sai aka kawo abinci, shugabansu kwata-kwata sai yana cin abinci da hagu a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya dube shi ya ce ya wani, kul bi yaminika, ka ci abinci da damanka, domin shedan shi yake ci da hagu, shedan shi yake bayarwa da hagu, shedan shi yake karɓa da hagu. Wannan mutumin sai ya dubi matsayin shi, shi fa ya jagoranci mutanen nan duka suka zo, a ce bai iya cin abinci ba sai an koya mishi. Sai girman kai ya kama shi, sai ya ce ya Rasulullah, ai bana iya amfani da dama na. Hakan nan da ya ce wannan daman nawa ya Rasulullah bana iya amfani da shi, shikenan sai manzo Allah ya ce to kuwa ba za ka yi amfani da shi ba. Sai hannun daman ya tsaya haka har abada bai iya daga hannun daman shi zuwa bakin shi ko ya sauke ba, sai da hagun yake amfani har ya mutu. To wannan shine ladabin cin abinci. Babu laifi Ku ci a haɗa mutum uku ko huɗu ko biyar a ƙwarya, miji da mata da 'ya'ya da sauransu, ko miji da mata kawai, yara a haɗa musu nasu ƙwaryan, ko kuma kowa a sa mishi nashi. Allah ya ce ba laifi ba ne. Walaysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an. Na'am, laisa alaikum junah, babu laifi a gare ku an ta'kulu jami'an aw ashtata. Sai kuma ya ce
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Na'am. To sai Allah subhanahu wata'ala ya dawo kan ladabin sallama kuma kafin a shiga ɗaki ko gida. Sallama kafin shiga muhalli. To zai yiwu ɗakin ki ne kuma kin san ba kowa a ciki, ko kicin zaki shiga kin san ba kowa a ciki. To duk da haka Allah ya ce fa iza dakaltum biyutan, idan za ku shiga ɗakuna wanda kun san ba kowa a ciki, to fa sallimu ala anfusikum, ku yi wa kanku sallama. Ko ku ce assalamu alaikum don akwai mala'iku a ciki, ko ku ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Kafin ku shiga ɗakin ko ba kowa, kin san ba kowa a ciki, sai ki ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ko ki ce assalamu alaikum. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wani mutum ya kawo kuka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya Rasulullah, talauci ya dame ni, kuma duk abin da ya shiga hannuna sai ya lalace. Kamar mu ne a ce ai wani yana da rariyar hannu ko duk abin da ya zo hannun shi sai ya lalace, wance tana da rariyar hannu. To sai ya kawo kukan irin wannan wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, talauci ya dame, kuma duk abin da ya zo hannuna sai ya lalace. Sai manzon Allah ya ce to ga magani, duk ran da zaka shiga ɗakinka ko gidanka, ko da mutum ko ba mutum, inda mutum ka mishi sallama, in ba mutum ka yi wa kanka sallama, sannan kan ka zauna ka karanta qul huwallahu kafa uku, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ko kuma assalamu alaikum, ki karanta qul huwallahu kafa uku kafin ki zauna a ɗakin. Wannan mutumin ya fara yi kullum zai shiga ɗakin shi, inda mutum ya yi wa mutumin sallama, in ba mutum ya yi wa kanshi sallama, sannan ba zai zauna ba sai ya karanta qul huwallahu kafa uku. Bai shekara ba sai da ya arziki, albarkacin arzikin shi anguwan sai ta zama GRA, duk makwabtan da suke tare da shi sai da arzikin shi ya shafe su, sai da anguwan ta zama anguwan masu kuɗi, millionaires quarters. Saboda haka in ma talauci ya dame ki ga magani, ki shiga ɗaki da sallama, kuma kan ki zauna ki karanta suratul ikhlas. Saboda haka Allah ya ce to fa iza dakhaltum, idan kuka tashi shiga, fa iza dakhaltum buyutan, idan za ku shiga ɗakuna, fa sallimu ala anfusikum, ku yi wa kawunan ku sallama, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Sallaman da za ku yi wa kanku ɗin nan gaisuwa ne da Allah ya umarce ku ku yi, gaisuwa ne daga wurin Allah, mubarakatun wacce take mai albarka, ɗayyiba kuma mai daɗin ji. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Allah yake kazalika yubayyinu lahu lakum ayat, haka Allah yake bayyana muku tsarin rayuwarku, hujjoji na tsarin rayuwarku, la'allakum taqilun. In kuka lura da waɗannan dokoki na tsarin rayuwa kuka yi aiki da su, to lallai za ku zama masu hankali, ba za ku zama wawaye ba, za ku zama mahaukata ba. Amma kuka ƙi bin wannan tsari da Allah ya karantar, kun tabbata wawaye, kun tabbata mahaukata. Allah ya sa ba mu ba ne. Na'am. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakuran mu Allah ya gafarta mana, abin da muka fahimta na alkhairi Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, abin da muka fahimta na sharri Allah ya ba mu ikon nisata shi. Musulmi maza da mata kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ya biya mishi, abin da muke jin tsoro na sharri Allah ya kare mu. Kuma duk wa'azuzzukan nan da ake akwai kaset na CD, ku dinga saya, dan wasu suna cewa ba a yi wa mazan su wa'azi. To ku dinga saya, ku sai ku sa musu naku su gani, in ma ba su zo ba, ba su saurara suna wurin harkan su, su ma ku umarce su dinga saya su sa muku ku gani, ku ga ana musu ko ba a musu. Allah ya sa mu dace.
Ta, mai tambaya ta farko tana cewa Malam assalamu alaikum. Malam, mutum ne yake yin sallah, to a raka'a na farko sai ya manta sura, ya manta fatiha. A raka'a na biyu yayi da fatiha. A raka'a na uku sai ya manta yayi da sura. Menene hukuncin wannan sallah?
To da farko Wannan raka'an da bai karanta Fatiha ba, duk sallah, duk raka'ar da aka bar farilla a cikinta, to wannan raka'an ba ta. Saboda haka idan ya yi raka'a na lokacin da ya tuna, idan yana na biyu ne, sai tuna, ab, ai a raka'a ta ta farko ban karanta Fatiha ba, ko a raka'a ta ta farko ban yi ruku'u ba, ko a raka'a ta ta farko ban yi sujada ba, ko na yi raka'a ta farko ba natsuwa, ko na yi raka'a ta farko ba daidaito, ai tuna dai ya bar duk wani abu da yake farilla a raka'ar. To sai ya kudura yanzu raka'ar da yake cikin ita ce ta farko, ya jefar da wancan. Duk raka'an da aka bar farilla a cikinta jefar da ita ake yi. To da ya zo raka'a ta uku kuma gunda ba a ƙara sura, sai ya ƙara sura. Ko? Kun ga yanzu wannan ya rage wani abu. Wancan dai hukuncin shi daman ya jefar da raka'an. In ya jefar da raka'an, in ya idar da sallan sai ya cika ta zama huɗu. In mai raka'a huɗu ne, in ya idar da sallan ya yi sujada ba'adi saboda jefar da raka'a da ya yi. To yanzu gashi ya mance da sura, da ba'adi ta kama shi, yanzu kuma ƙabli ta kama shi saboda mancewa da sura da ya yi. To shi kenan hukuncin shi yanzu ƙabli zai yi a sallar. Ya jefar da raka'a, ya cika ta kai, sannan kuma surar da ya rage sai ya sujadan ƙabli. Ƙabli ɗin nan ya shafi wancan rage da ya da ƙarin da ya gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Sai mai tambaya ta biyu ta ce, Allah gafarta malam, wanda ya zo, yanda ya zo ya same ka, ka bashi bashi, sannan kuma in ka tambaye shi bashin sai ya ce sai dai a can. To malam, in na hana shi bashin fa, laifi ne?
Daman ai ba a ƙara wa mutum bashi sai ya biya wanda ake bin shi. Mutum da ya zo neman bashi, bashi taimako ne. In ko ka yarda da shi, wato akwai sharuɗa da muke bari, shi yasa muke shan wahala. Aya, doguwar aya da Allah ya saukar a Alƙur'ani, gaba ɗayan Ƙur'ani daga Baƙara har Nasi ba ayar da ta kai ta tsayi. Sunan ayar Wasiƙatud Daini, saƙon cin bashi. To mu muke kaucewa ƙa'idojin da suka zo cikin wannan ayar, shi yasa Allah yake jaraban mu. Duk yanda kika yarda da mutum, duk yanda kika yarda da ƙawarki ko kishiyarki ko mahaifiyarki ne, in dai mu'amala na bashi zai shiga tsakaninku, to Allah ya faɗi yanda za a yi. Ayar tana nan cikin Suratul Baqara. Ƙa'ida na farko tukuna, a san bashin nawa ake buƙata. Idan wanda zai ci bashin zai iya bayani da kanshi, to shi kenan, falillahi alhamdu. Idan ba zai iya bayani ba saboda wawa ne, ko wanda yake da nauyin baki ba zai iya bayani ba, sai waliyin shi ya mishi bayani. In mata ne, sai mijinta ya bayani. Idan an samu mai cin bashin, an samu wanda zai ba da bashin, sannan an san me za a ci bashin, kun ga rukunai uku sun haɗu. To rukuni na huɗu, sai a nemo shaidu. A nemo shaidu waɗanda aka yadda da su, mutum biyu. An fahimta? In an samu maza, namiji ɗaya shi kenan. In ba namiji, a samu mata biyu. An fahimta? In an samu namiji ɗaya isa ya shaida, in ba namiji ɗaya mata biyu su yi shaida. Don Allah ya ce saboda mata suna da mantuwa, kila in rikici ya zo, ɗayan in ta manta ɗayan sai ta tuna mata, ko sai ta ji za ha ki tuna har ma aka ce kaza, sai maganan ta fito. To a samu shaidu, bayan an samu shaidu a samu sakatare wanda zai rubuta. Shi ya ce kai ka kashe ubana, ko da wani yana wucewa kawai wani zai tare shi ya ce rigar jikin kan nan tawa ne, sai ya ce a lakinnal bayyinatu alal mudda'i, kawo shaida tana kan mai da'awa. Ke da yanzu kika ce an sake ki, shi ya ce bai sake ki ba, sai ya kawo shaida. Idan mijin ana shakkan shi ba a yarda da shi sosai ba, sai a ce ya rantse, shine wal yaminu ala man ankara. Amma ba a ce miji ya rantse in ya ce bai saki matar shi ba, yadda kawai ake yi. Sai dai in an yadda an lura shi mutumin banza ne, yana yawan yin irin wannan, ya yi ba so ɗaya ba so biyu ba, to bayan ta ce ya sake ta, ita kuma ba ta da shaida, ya ce to ya rantse bai sake ta ba. Amma in dai ba an lura cewa shi Ala sai ya ce wal qawa'idu minan nisa'i, kuma zaunannu daga cikin mata, wato waɗanda saboda ma tsufa ko tashi ba sa iya yi, sai ta ini a zaune ba tare da ta gaji da zaman ba. Kuma ba wai guragu ba, domin akwai gurguwa wacce ita kuma matashiya ce, sai Allah ya ware ya ce allati ko la yarjuna nikahan, waɗanda ba su da sha'awan saduwa da namiji. Mata tsofaffi Waɗanda ba su da sha'awan saduwa da namiji, ta riga ta ƙare musu, su ba wannan ne damuwansu ba. Ya ce falaisa alaihinna junahun. To waɗannan irin mata wanda jin daɗin rayuwa ya riga ya ƙare musu, to su kan Allah ya ce babu laifi a kansu, ba laifi ba ne an yada ana siyabahunna, ba laifi ba ne su ajiye hijabinsu, su bar fuskarsu a buɗe, su bar ƙirjinsu a buɗe, su bar wuyansu a buɗe, su bar dantsansu a buɗe, su bar ƙafafunsu har ma cinyoyi. Allah ya ce irin wayannan tsofaffi ba laifi ba ne don sun ajiye tufafinsu na rufe al'auransu gefe guda, ba wai su zauna tsirara ba, amma dai ba a ɗora musu sai sun zauna cikin hijabi ba. Allah ya ce babu laifi a kansu an yada ana siyabahunna, amma har su ɗin Allah ya ce kar kuma su zama masu bayyana kwalliya. Ya ce ghaira mutabarrijatin bi zinatin, amma ba masu fa bayyana ado ba, ba masu fita da kwalliya ba. Kenan duk tsufar tsohuwa idan ta zamanto ana gobe sallah za ta sa zunguru har nan, hannu ya jazir da lalle, ko ta ɗaura ainihin lalle har gwiwa, tana ‘ya'yan nan ku zo ku duba min lallen ya kama kuwa. To wannan tsohuwa da sauranta, akwai tsoho daidai da ita, ko tana nan da basilin ɗinta, da ta ga hunturu zai ware ta sai ta mulka basilin kafan fes-fes. Ta san yadda za ta ɗora miyar ta irin ta tsofaffi, ba ka rasa ta da ainihin jarmiya a ɗakinta. To kaga wannan tsohuwa da sauranta. To Allah ya ce in irin wayannan ne to ita ma sai ta yi hijabi. Shine almarhum Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce li kulli saqidin laqidin, abinda duk wani yayar to wani kuma zai ɗauka. A lokacin da kai wani yake ganin ta tsohuwa tukub, wani kuma in ya ganta sai ya ce ga wata 'yar shekara 7, kuma shi yana da sha'awan, ita ma za ta iya sha'awar shi. To saboda haka Allah ya ce duk da cewa sun tsufa, waɗanda suka tsufa ba laifi a gare su su ajiye hijabinsu, su ne waɗanda ba masu fita suna bayyana kwalliya ba. Irin wayannan kan Allah ya ce wa an yasta'afifna, su kan su kame daga bayyana kwalliya, su dinga sa hijabinsu, khairul lahunna, shi yafi alkhairi a gare su, inji Allah. Wallahu sami'un, Allah yana jin abin da kuke faɗi, alimun kuma ya san abin da kuke aikatawa. Har yanzu a cikin zamantakewa na jama'a za ka samu mutane waɗansu musamman zai ce kai ina jin yunwa bari in je gidan wane in ci abinci, ko wani musamman zai zo gidan gaisuwa da roƙon iri, da ya zo na zo in gaishe ku ne, kuma wani ma ba ɓoye ɓoye ba, ya daga shigowar shi bayan ya sallama ya an gama abinci, kuma ba a gidan yake ba. To wa'yansu in suna irin wannan, ta nan wa'yansu su samu lada, wasu kuma su samu zunubi. Sai a kawo abincin a bashi, sai ya fita wani ba kunya ba tsoro, daga zuwa wai a bashi abinci, har da wani bararrakewa kabe kabe akan kujera, wai a bashi abinci. In ga kin yi kyauta ko kin yi sadaka kuma kin zo ladan. To musulunci ya san da irin wannan rayuwar. Allah sai ya bayyana irin gidajen da dan mutum ya shiga ya ci abinci a gidan babu laifi, irin mutanen da dan sun shiga sun ci abinci a wani gida babu laifi, irin yanayin da za a zauna don cin abinci babu laifi. Sai Allah ya ce laisa alal a'ama.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce laisa alal a'ama kharajun. Babu laifi ga makaho, ba dangin iya ba na baba. Ya shiga gida ya ce a taimaken da abinci in ci, kuma a bashi ya zauna ya ci a gidan. Allah ya ce babu laifi dan makaho ya yi haka, saboda yana da illa wacce wannan illan ta tauye mishi ƙarfin neman abinci ga kanshi. Saboda haka har in yana da buƙatan abinci babu laifi dan ya roƙa, babu laifi kuma dan ya zauna a gidan ya ci. Wala alal a'raj kharajun. Haka babu laifi ga gurgu wanda bai da ƙafafu, shi ma yana da illar da zai tauye mishi ƙarfin neman abin rayuwa. Shi ma in yana buƙatan abinci a wani gida babu laifi ya roƙa, kuma babu laifi a bashi, kuma babu laifi ya zauna ya ci a gidan. Wala alal maridi kharajun. Haka mara lafiya wanda yake da rashin lafiyan da ta tauye mishi ƙarfin neman abin rayuwa, to shi ma babu laifi ya nemi a bashi abinci a kowane gida kuma ya ci abincin, shi ma babu laifi a kan shi. Sai Allah ya ce wala ala anfusikum. Haka kuma waɗanda kuke da lafiyan, ba makafin ba, ba guragun ba, ba ainihin marasa lafiyan ba, lafiyan ku kalau ba ku da wata illa, to kuma babu laifi a kanku an ta'akulu, ku ci abinci, min biyutikum, daga gidajenku. Ga wannan ma ba sai an yi wani tafsili ba. Gidanka ne, duk lokacin da ka zo kana da daman ka bararraje ka ci abinci a gidanka. Har yanzu a nan wurin cin abinci akwai sunna da muke bari. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yakan zauna ya ci abinci da matan shi suna hira. To amma yanzu aka tona sai a samu a cikin ku da kyar za a samu guda biyu wanda suke zuba plate ɗaya da mijinta. Ta ebo cokali, "Let me feed you." In ta je bashi ma ta dan tura dan ta yi dariya, shi ma yayi haka. Ba kwa yi. Yau in wata tana sai a ce kamar arniya. To arna babu wannan addinin su, addinin musulunci aka samu wannan. Mata ta ci abinci da mijinta, suna hira suna nishaɗi, tana girmama shi, shi kuma yana ganin ta abokiyar shi. Sunnar Manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka babu laifi a gare ku ku ci abinci a gidajenku. Aw biyuti aba'ikum, ko gidan iyaye. Kin je ziyara, kina daga gidan mijinki, yanzu dai ciyar da ke wajibi na dole wanda in bai ba Allah zai tambaye shi, shine mijinki tunda ya sadu da ke, an yi auren kuma ya sadu da ke. Daga ran da ya sadu da ke, daga ran da yarinya budurwa ta yi auren fari, mijinta ya sadu da ita ko ta ba da kanta dan ya sadu da ita, shine bai sadu da ita ba, to ciyar da ita ya fita daga wuyan iyayenta ya koma wuyan mijinta. Saboda haka irin huɗuban da kuke wa 'ya'yanku mata za su je gidan miji, to ballagaza saura da kin je kuma ki sakan mishi. To idan miji ya san shari'a, da ya je zai taba ta, ta tura hannun shi, ta sa wando guda bakwai, shikenan sai ya fita hanyanta. Da safe ai tana neman abin karyawa ko ce, to sai ki aika gidanku a kawo miki abinci ko amarya. To bata ba da hakkin da za a ciyar da ita ba. Saboda haka ba wani abin kunya ko rashin kunya in dai yarki za ta je gidan miji, ki zauna ki mata training yanda ita za ta fara jawo hankalin mijin ma. Kar ki sanya mata yanda za ta ji tsoron mijinta. Wannan shi zai kyautata zamantakewansu na aure. Abin da ya sa ma da yawa auren yake mutuwa ko kuma ya daina ganin mutuncinta, to irin wannan ƙiƙi ɗin ƙiƙi junan yana ciki. Mace tana iya rasa budurcinta ta hanyoyi daban-daban waɗanda ba zina ta yi ba. Mace tana iya rasa budurcinta saboda ɗaukan kaya mai nauyi, sai ta zama ga ta bata taɓa saduwa da namiji ba, amma kuma budurcinta bai tare da ita. Mace tana iya rasa budurcinta saboda tsalle-tsalle irin na yara da suke, ta riga ta kai budurwa bata yi aure ba, suna irin tsallen nan iwan ɗin nan da suke yi, ana buga ƙirji ana buga kafa, wannan yana iya raba ta da budurcinta. Mace tana iya rasa budurcinta dalilin tsallakan rami. Kai idan mace ma ta zama ballagaza budurwa mai yawan kyalkyalewa da dariya, in tana dariya ana ji daga rabin kilomita, to wannan yawan kyalkyalewa da dariyan ma Ko yawan ihu yana iya raba ta da budurcinta. Kaga wannan mijinta ba zai je ya same ta budurwa ba, kuma ba zina ta yi ba. To shikenan ya zo a matsayin shi amaryar shi ne, ya zo ya zauna kusa da ita, wufta tashi. Bayan kuwa a lailatul ursi, daren angwanci, addinin musulunci ya lissafa wa ango abubuwan da zai idan ya shiga ɗakin amaryar shi. Da farko dai an ce kar ya je ɗakin hannu haka nan, ya nemi ɗan wani abin da za su yi wa ƙaddimu li anfusikum, ya nemi wani ɗan nama nama haka, ɗan wani juice haka, ɗan wani abin da dai na ɗan tanɗe-tanɗe da ɗan tsotse-tsotse da ɗan lashe-lashe, ya tafi da shi. Idan ya tafi da shi, farkon abin da zai yi, ya mata sallama, "Assalamu alaikum." Ita kuma wajibi ne ta ansa, ba wai ta dinga noke-noke wai sai an sai baki ba. Kaza wai ba za ta yi magana ba sai an sai baki. To bakin duka biya riga saya biya, tunda ya ba da sadaki, wani baki ne bai saya ba? To idan ya yi sallama ɗin nan, farkon abin da zai yi, ango sai ya je ya kama kitson amaryar shi na gaban goshi. A san wata daman za ta je gida, akwai wani kitso da suke kira wai come down love, wanda zai zo gefen shi ya rufe ido haka. To sai ya je kama wannan come down love din, gashin maɗigarta, sai ya riƙe. Idan ya riƙe, sai ya addu'a yana tsaye a kanta: "Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma fiha wa khairi ma jabaltaha alaihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma jabaltaha alaihi." Wannan lailatul ursi duk ake wannan daren farko, daren angwanci. Ya Allah, ina neman, ina roƙonka alkhairin wannan amaryar tawa da alkhairin da yake tare da ita da alkhairin da ka halicce ta a kai. Kuma ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin da yake tare da ita da sharrin da ka halicce ta a kai. Wannan shi ake nema abu na farko da ango zai da amaryar shi. Dan ka san wata ballagazar kuma da ya je zai dafa mata kai, sai ta tura hannun shi zai kafe ta. Don iyayenta ba su gaya mata to da in kin je, ko da ya manta, ki cire dan kwali ki miƙa mishi kai. Wannan shine abu na farko da ango zai yi da amaryar shi. Kuma ba wai amarya kawai ba, duk abin da musulmi ya mallaka, kamar mota, kamar gida, kamar bawa, kamar baiwa, kamar wata dabba ko wani tsuntsu ko kaza kika saya, to kafin ki sake wannan kazan, in dabba ne an ce ka dafa bindin, kaman kaza sai ki kama bindin ta ki wannan addu'a. To ba za ki ga wani bakin ciki game da wannan dabban da kika ajiye a gida ba. Ko gida mutum ya saya, ya dafa saman gidan ya yi wannan addu'a. Ko mota mutum ya saya, ya dafa saman motan ya yi wannan addu'a. To bayan sai ya yi wannan addu'a, abu na biyu da ake so ango ya yi da amaryan shi shine sai ya zauna kusa da ita, ya rungumi kayan shi, ita ma ta rungume shi, su yi godiya ga Allah. Mun gode Allah da ya sa muka ga wannan rana, yau kin zama halal a gare ni ga baki ɗayanki, ni ma na zama halal a gare ki ga baki ɗayana. Shikenan sai ya gabato da ɗan abin da ya zo da shi na wa qaddimu li anfusikum ɗin nan. Da yake amarya ce tana ɗan jin kunya, sai ya ɗan nemo cinyar kaza ko sai ya ɗan figo tsokan, sai ya tura mata a baki. Tauna mana amaryata. Su ci wannan abin da za su ci na tsotsan su tsotsa, na lasan su latsa, duk abin da suke buƙata su ci, su yi hani'an. Ana ci kuma ana hirarraki irin na sha'awa da bege. Lokacin ana cin abincin nan kuma ana hira na tada sha'awa. To bayan kafin a gama ci ɗin nan, kuga kowa kuma ya kamu da sha'awan ɗan uwan shi, tun da gashi an yi rungume meniya da sauransu. To amma wasu malamai a nan, idan matar budurwa ce ko ma kowace iri ce, domin mace tana da saurin sha'awa ya kama ta har ma ta yi inzali idan aka dinga rungumanta da sauransu. To wasu malamai suka ce to a nan ba wai taɗe-taɗe da ciye-ciyen za a gabatar ba, sai a fara gabatar da tashi ki je ki yi alwala, kai ma ku je ku yi alwala tare, ku yi sallah raka'a biyu. Idan kuka yi sallah raka'a biyu, sai ka ɗaga hannu, kai ne daman liman, Kana addu'a Allah ya baku zaman lafiya, ya azurta ku da abin da za ku ci, ya kawar da sharrin masharranta da makiya da mahassada, Allah ya azurta ku da zuriya ɗaya ba, ita amarya tana ce amin. To gudun kar wurin taɗin nan ya zama sai amarya ta yi wanka tukuna kafin sallah yau, shi yasa waɗansu malamai suka ce daga yayi addu'an nan to sai su yi sallah raka'a biyu kafin ciye-ciye da tanɗe-tanɗe da lashe-lashe da taɗe-taɗe. Wasu suka ce a'a, a fara gabatar da ciye-ciye da tanɗe-tanɗe da lashe-lashe kafin sallah. To idan suka yi sallah raka'a biyun nan, suka yi addu'a na neman Allah ya sanya albarka cikin zamansu, ko sun yi sallan kafin ciye-ciyen ko sun yi ciye-ciyen kafin sallan, duk ɗaya. To daga wurin sallah ana gama addu'a kuma, to sai kuma yanda hali yayi sai a bar falo a shiga bedroom, ko sai a fara bedroom voice. A san murya na falo daban, murya na bedroom kuma daban. To a lokacin da ya zo kuma bayan an shiga bedroom ɗin, sunna ne kar ki kwanta da mijinki da wani abu wanda yake kama da sutura a jikinki. Ki riga shi tuɓewa, in so samu ne shi ma ki taya shi tuɓe nashi. Karantar da yarki wannan ko yau za ta je gidan miji, domin abin da ya kai ta kenan shine majority. Duk wani abin da zai biyo baya, kamar yadda Allah ya halicce mu ne don mu bauta mishi, yake mana ruwan sama don mu bauta mishi, yake tsirar mana da tsirrai don mu bauta mishi, yake ba mu lafiya don mu bauta mishi, yake ba mu abinci don mu bauta mishi. To duk abin da miji zai yi wa mata don wannan biyan bukatan ne, don su samu zuriya ɗaya ba a matsayinsu na musulmi, su samu zuriyan da musulunci zai alfahari da su. To bayan duk sun yi abin da za su yi na tada sha'awa, sun yi kiss, sun yi romance, sun yi rungume-rungume, sun yi shafe-shafe, duk abin da zai tayar wa junansu sha'awa. To lokacin da kuma ya zo zai sadu da matar shi, to ana so ya ce bismillahi, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytanu ma razaqtana. Da sunan Allah zan sadu da amaryata. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin shaiɗan. Ka kare shaiɗan abin da za ka azurta mu da shi, kuma Allah ka kare shi daga sharrin shaiɗan. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce idan Allah ya azurta su da ɗa a duk saduwan da suka yi wannan addu'a, wannan addu'a kan ba wai ran angwanci kawai ba. Duk ran da miji zai sadu da matar shi, ko da ya mance bai ba, ki tuna mishi. Duk ran da miji zai sadu da matar shi yayi wannan addu'a. To duk ƴaƴan da Allah zai azurta ku da shi, muddin kuna gabatar da wannan addu'a, hadisi ya ce lan yadurruhu shaytan. Ba rabon shaidan a jikin wannan ɗan. Shaidan ba zai cutar da shi ta hanyar sa mishi cututtuka ba, shaidan ba zai cutar da shi a zuciyar shi ta hanyar sa mishi aikin fasikanci ba. To wannan shine abin da ake so ya gudana a lailatul ursi, daren angwanci. To saboda haka mata, ku dinga cin abinci da mazajenku, maza ku dinga cin abinci da matanku. Zaman aure zama ne na abokantaka, na samun nutsuwa. Allah ya halitta mata ga maza, ya halitta maza ga mata. Allah ya ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa ga matanku ne.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin alamomi masu nuna wa bayan Allah girman Allah. Yana daga cikin alamomi masu sa bayan Allah su ji tsoron Allah. Yana daga cikin alamomi masu sa bayan Allah su yi kwaɗayin rahamar Allah. Yana daga cikin alamomi masu sa bayan Allah su yarda da Allah. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Da ya halitta muku abokan haɗi daga jinsinku. Ke ‘yar Adam ce, Allah ya sanya mijin da zai jiyar da ke daɗi, ya biya miki buƙatanki a matsayinki na mace, ɗan Adam ɗan uwanki. Kai ma ɗan Adam ne, Allah ya sanya maka wacce za ta jiyar da kai daɗi, ta biya maka buƙata a matsayinka na mutum namiji, ‘yar Adam ‘yar uwarka. Yana daga cikin ayoyin Allah da ya mana haka. Da yau Allah ya ce jaki ne zai zama mijinki, ya za ku yi ku zauna? Ga zaman zai yi wahala. To Allah sai ya ce ɗan Adam da ‘yar Adam, jaki da jaka, doki da godiya, kare da karya. Sai Allah ya ce to yana daga cikin alamomin ayoyin shi da ya mana haka.
Bayan ya halitta muku abokan zama mata da maza daga jinsinku, sai ya ce waja'ala bainakum litaskunu ilaiha. Sai ya ce dalilin ma da ya ce a ɗan adam ya zauna da ɗan adam, domin ɗan adam shi ya san halin ‘yar adam, ‘yar adam ita ta san halin ɗan adam. Sai Allah ya ce domin ku samu natsuwa zuwa ga ma'auranku. Lokacin da kike tare da mijinki, ki yi da duk wani abin da in ma ranki ya ɓaci, in dai ana zama irin na sunna, ko da ranki ya ɓaci mijinki yana dawowa sai ki jikin mance da fushin da kike yi. Haka kai ma ko da ranka ya ɓaci, in dai ana zama irin na sunna, kana dawowa gida matarka sai ta san abin da za ta yi ta kwantar maka da hankali, ko da an ɓata maka rai daga waje. To amma abin bakin ciki, saboda rashin sanin wannan aya da matsayinta, wani sai an ɓata mishi rai daga waje, in ya zo gida a daɗa ɓata mishi rai ɗin. Ko kuma yana fitowa waje da farin ciki, yana zuwa gida daga sun haɗa fuska da matar shi ma ran shi zai ɓaci, domin maimakon ta tare shi da fara'a sai ta yi abusan kam ɗarira, ce maza ba a sake musu fuska. To wannan shaidanci ne. Abin da ake so, kar ki yadda ki nuna farin ciki lokacin da mijinki yake bakin ciki. Idan yana bakin ciki, ki nuna mishi damuwarki, ki nemi ki san menene damuwar shi, ya zo cikin damuwa. Ke ma ki nuna ko wani abu yana hannunki, da kin zo kin ga da kin kada fuska da shi kaga alamar ran shi a bace, ko da gangan ki sake abin da yake hannunki ya faɗi, ki nuna damuwanki fau fau, har shi kuma ya dawo ma yana neman ya kwantar miki da hankali. Da kin ga ya damu da damuwarki, me ya dame ka ne, kaza kaza, ce ban da suwa ne, yau kuɗi na wata kaza a wurin su. Haba, dan kuma sun riƙe maka kuɗi, ai Allah ne ya baka, da Allah bai baka ya ɗaukaka ka a kansu ba, yaushe ma za su karɓa? Ni ta addu'a Allah zai kwato maka hakkinka. Mutanen banza, mutanen wofi, kar ka biye nasu. Hankalin shi sai ya kwanta domin ya samu natsuwa. Haka Allah ya sanya ku ku zauna da mazajenku, in kuna tare da su suna cikin wani damuwa, ku zama natsuwa a gare su. In kuna cikin wani damuwa, su zama natsuwa a gare ku. To amma ina amfanin auren da mata za ta zama tashin hankali ga mijinta, miji ya zama tashin hankali ga matar shi, da ta ji muryar shi kamar an zuba mata gaushin wuta, da ya ji motsinta kamar an zuba mishi gaushin wuta. Wani mijin ma baya dawowa gida sai ya daidaici irin 12n dare ɗin nan, lokacin kafira ta yi bacci, sai ya zo ya shiga sadaf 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 ya kwanta, sai da asuba ta farka ta gan shi. Don in dai ya ta kuskura ta farka, to za a kwana ana masifa ne a ɗakin. Akwai irin matan. Sannan akwai irin mazan da kuma su ma duk ran da suke ɗakin matar ba za ta zauna lafiya ba. To wannan ba aure ne, ba zamantakewa ne na musulunci ba. Saboda haka ana neman a samu nutsuwa. Shi yasa akwai wata baiwar Allah, lokacin da ‘yarta budurwa za a kai ta gidan miji, sai ta zaunar da ita ta mata wasiyoyi kaman guda 10. Tana ce mata, ya ke ‘yata, ki sani za ki bar wurin zama da kika taso a cikin shi, za ki bar yanayin da kika saba da shi, za ki bar irin abincin da kika saba ci, za ki koma ki je ki sadu da wani, ki zauna da wani abokin zaman da baki san ma halin shi ba, baki san yanayin shi ba. Za ki koma yanayin da baki saba da shi ba, kila ki je ki tarar da abincin da ba shi kika saba ci a gidanku ba. Saboda haka ga wasiyoyi na a gare ki guda 10. Ki zame wa mijinki baiwa. Idan kika zame mishi baiwa, shi kuma zai zama mai share miki hawaye. Wasiya ta farko, ko da yake kafin ta je daga nan, ta ce ki sani ya ke ‘yata, wannan maganganu da zan gaya miki ba don gazawanki ba ne. Inda ɗan adam yana wadatuwa da a mishi wasiya, da ke kin cancanci ba sai mun ce miki komai ba, don mun san tarbiyyar da muka miki. To ɗan adam baya wadatuwa da nasiha. Addinin musulunci kanshi nasiha ne, shi yasa zan miki wannan nasiha. Amma tarbiyyar da muka miki, da ɗan adam yana wadatuwa da nasiha, to da ba sai mun miki ba ya ke ‘yata. Kun san Bahaushe ma yana da wannan al'adar ko? In za a kai yarinya gidan miji, sai a kawo ta gaban uwa ta mata nasiha, a kawo ta dangin uwa su mata nasiha, a kawo ta gaban uba ya mata nasiha, ko? To amma ku yanzu maimakon ku yi irin wayannan nasiha da bayan Allah mata madagarta na ƙwarai magabata salafus salih, irin nasihan da suka yi wa 'ya'yansu, to akwai ma ƙwararrun tsofaffi wata ita ma kila ba dangin iya ba na baba tsakaninta da 'yar, tsohuwa ce kawai, wai ita ce gwanan sa budurwa akan hanya. Shikenan sai tsoho akai, wai maimakon akai ta gaban uwarta, sai akai ta gaban uwar gulma. To yan nan mu muka ga diya muka ga yau, baki tana magana yau yana zuba, mu muka ga diya muka ga yau.
Namiji ba a sakar mishi fuska. Kuma ki tabbatar kullum ya baki kuɗin zuba adashi. Bari yan nan in faɗa miki wata magana. Zaman aure, in ya rataye riga, in kin ga ya ɗan shagala da shi, ki ɗan caja aljihun. Tun bata je gidan mijin ba za a fara mata wannan. Sai ya ce waje ala bainakum litaskunu ilaya. Sai ya ce dalilin ma da ya ce ɗan adam ya zauna da ɗan adam, domin ɗan adam shi ya san halin ‘yar adam, ‘yar adam ita ta san halin ɗan adam. Sai Allah ya ce domin ku samu nutsuwa zuwa ga ma'auranku. Lokacin da kike tare da mijinki, ki yi da duk wani abin da in ma ranki ya ɓaci, in dai ana zama irin na sunna, ko da ranki ya ɓaci, mijinki yana dawowa sai ki jikin mance da fushin da kike yi. Haka kai ma ko da ranka ya ɓaci, in dai ana zama irin na sunna, kana dawowa gida matarka sai ta san abin da za ta yi ta kwantar maka da hankali, ko da an ɓata maka rai daga waje. To amma abin bakin ciki, saboda rashin sanin wannan aya da matsayinta, wani sai an ɓata mishi rai daga waje, in ya zo gida a daɗa ɓata mishi rai ɗin. Ko kuma yana fitowa waje da farin ciki, yana zuwa gida daga sun haɗa fuska da matar shi ma ran shi zai ɓaci, domin maimakon ta tare shi da fara'a sai ta yi abusan kam ɗarira. Ce maza ba a sake musu fuska. To wannan shedanci ne. Abin da ake so, kar ki yadda ki nuna farin ciki lokacin da mijinki yake bakin ciki. Idan yana bakin ciki, ki nuna mishi damuwarki, ki nemi ki san menene damuwar shi. Ya zo cikin damuwa. Ke ma ki nuna ko wani abu yana hannunki, da kin zo kin ga da kin kada fuska da shi kaga alamar ran shi a bace, ko da gangan ki saki abin da yake hannunki ya faɗi, ki nuna damuwanki fau fau, har shi kuma ya dawo ma yana neman ya kwantar miki da hankali. Da kin ga ya damu da damuwarki, me ya dame ka ne, kaza kaza, shi ban da suwa ne, yau kuɗi na wata kaza a wurin su. Haba, dan kuma sun riƙe maka kuɗi, ai Allah ne ya baka, da Allah bai baka ya ɗaukaka ka akan su ba, yaushe ma za su karɓa? Ni ta addu'a Allah zai kwato maka hakkinka. Mutanen banza, mutanen wofi, kar ka biye nasu. Hankalin shi sai ya kwanta domin ya samu natsuwa. Haka Allah ya sanya ku ku zauna da mazajenku, in kuna tare da su suna cikin wani damuwa.